بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Lahadi, 4 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 25, 26 ga watan March, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Jizu Usani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 291. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 76. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. فعقروا الناقة وأتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Idan ba a manta ba a jiya, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana kissanta mana kissar Annabi Salihu alaihi salam. Wa arsalna ila samuda akahum salihan. Sai muka aika wa ƙabilar Samudawa da ɗan uwansu manzanmu Annabi Salihu alaihi salam. Da ya je wurinsu bai yi wata wata ba sai ce ƙala ya ƙaumi ibudullah malakum min ilahin gairu. Ya ku jama'ata, ku bauta wa Allah shi kaɗai, Kada ku bauta wa rana ko wata ko tauraro ko ruwa ko wuta ko dutse ko ici. Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani ubangiji abin bauta idan ba shi ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujja ko mu'jiza ta zo muku daga wurin ubangijinku, ala sidiki, a bisa gaskiyata. Hazihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwa da kuka nema cewa dutse yayi naƙuda ya haihu, idan ya haihu ɗiyar da ya haifa ita ma ta haihu, duka na yi. To kar ku ɗauka wannan taguwa taguwar Salihu ce, ba taguwar Salihu ba ce. Hazihi naqatullahi, wannan taguwa ce ta Allah, lakumu aya, za ta zamanto aya a gare ku. Ƙalu, sai suka ce lahu da Annabi Salihu alaihi salam, innahum la yu'minuna bihi. Wato lokacin da Annabi Salihu ya zo yana kiransu, ku ba Allah, ku ba Allah, ku kaɗaita shi, kar ku bauta wa wani abun bauta sai shi. Sai suka ce su ba za su yadda ba, ba za su yi imani ba, hatta ta tamakhada tilkal hadabati wa talidu naqatan murdi'atan. Fa tamakhadatil hadaba wa hum yanzuruna hatta nafasat kama tanaffasa nisa'u naqatan ashra'a. Kharajat wa kharaja fasilaha ma'aha. Qala lahum hadhihi naqatullahi ayatan lakum fazaruha takul fi ardillah wala tamassuha bisu'in. Lokacin da suka ce ba su yadda ba, sai dutse ya yi naƙuda ya haihu. Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya ba wa Annabi Salihu alaihi salam damar ya nuna mu'jiza, yi wa dutse umarni ya haihu, kuma ya yi, dutse ya haihu, taguwa ta fito da ciki ɗan wata 10, sannan ita ma ta haihu. Sai ce to ku sani wannan taguwa ce ta Allah, kar ku yadda ku shafe ta da wani mummunan abu, ku ƙyale ta ta riƙa ci a cikin ƙasar Allah tabaraka wa ta'ala. In ko kuka shafe ta da wani mummunan abu, fa ya khuzakum azabun alim. Waskuru iz ja'alakum khulafa'a fil ardi min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi, ay askanakum fil ardi tattakizuna min suhuliha qusuran taskununaha fis sayfi wa tanhituna al jibala buyutan taskununaha fis shita'i fazkuru ala Allahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi takabbaru anil imani bihi lillazina stud'ifu liman amana minhum min qaumihi ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih ilaykum haqqan rasulun qalu na'am inna bima ursila bihi mu'minun. Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. To bayan duka abin da ya faru ya faru, sai manyan gari masu faɗa aji, shugabanni da masu kuɗi, sai suka tara talakawa, aka dafa abinci mai daɗi, aka gayyace su. Ka san talaka shi kullum yunwa ke ji. Da aka kira su aka zo aka zauna, aka ci abinci, aka ci nama, aka raba kuɗi. To sannan sai aka yi tambayoyi. Su manyan gari sai suka tambayi talakawa, suka ce da su a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbihi? Ku yanzu kun yadda kuna da yaƙini cewa Salihun nan ɗan gidan Ubaidu, shugaban bautar gunkin Wuddu, wai shin manzo ne shi daga Allah? Kun yadda da wannan? To waɗansu suka juya baya, amma waɗansu sai suka ce na'am, ƙwarai ƙwarai, inna bima ursila bihi mu'minun, mu mun yi imani, abin da ya zo da shi mun yi imani da shi. To daga nan manyan gari sai suka ce kun ga mu kuwa, kun san dai mu ne sarakuna, mu ne attajirai, mu ne masu kuɗi, mu ne ‘yan gata, mu ne masu faɗa a ji, amma mu billazi amantum bihi kafiruna, abin da kuke cewa kun yi imani da shi ɗin nan, mu kuma mun kafirce masa, ba mu imani da shi ba. Kuma duk wanda ya bi shi daga yau ya daina samun abinci daga wurinmu, mun daina ba shi kuɗi, mun daina ba shi kariya, Mun daina ba shi abinci. Wannan shi talakawa suke tsoro, a ce za a daina baku kuɗi, a daina baku abinci, a daina baku kariya, to sai hankali ya tashi, to sai a je abu makareci a jingina da shi ko kuma mayaudari. To abin da ya faru kenan, sai aka fara tunani. Dama a jiya mun gaya muku cewa akwai wata magajiya, wata hajiya mai zaman kanta, tana da dukiya, tana da dabbobi. Tun da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce ranar shan ruwan taguwar Allah ba dabbobi ba, har mutane ma ba za su sha ba, saboda ka ita kaɗai za ta sha. Amma idan ta sha kuma za ta ba da nonanta ga dukkan mutanen gari baki ɗaya, kowa zai sha ya ƙoshi. To ashe ita wannan magajiya, ita wannan hajiya mai kuɗi mai dukiya ba ta ji daɗi ba. To akwai wani shakki, shi kuma ɗan daba ne, mutumin banza ne, kuma shege ne, ɗan zina, ana kiransa Kudaru ibn Salifin. Shi Kudaru yana son ita wannan mata, yana so ya lalata da ita, ta ƙi yadda. Kullum sai ya zo, in ya je shaye-shayensa sai ya zo, ta ce bata yadda ba. Wata ranar da ya zo sai ta ce yawwa, dama kai nake nema. Ya ce ni ko? Ta ce ƙwarai. Ya ce ina jinki. Ta ce abin nan da kake nema. Ya ce na'am. Ta ce na yadda. Ya ce masha Allah. Ta ce amma da sharaɗi. Menene sharaɗin? Ta ce sai ka je ka soke taguwan nan ta Salihu wadda take hana dabbobi na shan ruwa, sai ka je ka soke ta, to sannan zan biya maka bukatarka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana fa'aqarun naqata. Daga nan Samudawa sai suka soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alayhi salam. Wa kanat imra'atun, akwai wata mata a wannan gari, inda ha kasirun minal haywanat, ko inda ha kasirun minal haywan, tana da tili tili da yawa na dabbobi, tana da dabbobi da yawa. Ista'at, sai ta damu, ranta ya ɓaci, ta shiga kunci min haza, daga cewa ranar shan ruwan taguwar Salihu ita kaɗai za ta sha ruwa, dabbobinta ba za su sha ruwa ba. Wa kanat tabgudu Salihan, sai ta kasance tana jin haushin Annabi Salihu, tana gaba da shi, tana ƙin shi, ba ta son ta ji an ambace shi, sai ta yi zage-zage, ta faɗi mugayen maganganu. Wata gudun naƙata jiddan, sannan bayan ƙin da take wa Annabi Salihu kuma tana ƙin taguwar Annabi Salihu matuƙar ƙiyayya. Faɗa labat, sai ta nema manya a ƙiru lahan naƙata, wane ne zai soke mata wannan taguwa? Fa'ataha Ƙuddaru, sai ga Ƙuddaru ibn Salifin, rajulun waladu zinan, wani mutum ne ɗan zina, walakin wulida ala firashi Salifin, sai dai an haife shi akan shimfiɗar Salifu, wato ma'ana uwarsa karuwa ce, da ta je ta yi lalatarta ta samu ciki, sai ta ji tsoro kar a aibanta ta, sai ta je sai ta samu wani kogo a bayan gari, sai ta haihu. Da ta haihu sai ta bar yaron auren, sai ta fito ta gudu. To da aka tsinci yaro, shi kuma Salihu mai tausayi ne, sai ce shikenan a bashi, aka bashi ya rene shi. To shine ake ce masa Ƙudar ibn Salifin, amma ba Salifin ba ne baban shi, ya girma ne a gidan shi wannan bawan Allah Salifu. Shi yasa Shehu ya ce walakin wulida ala firashi Salifin, sai dai cewa an haife shi a wato an haife shi akan shimfiɗar Salifu, wato a nan ya rayu. Ƙudar ibn Salifin fasara yuqalu lahu ibnu Salifin, sai ake kiran shi ɗan Salifu, alhali ba babansa ba ne. Wa huwa wulida ala firashi Salifin, sai dai an haife shi akan shimfiɗar Salifu faƙat kawai. Walaysa waladuhu, ba ɗansa ba ne, fa huwa waladu haramin, ɗan haram ne. Kana ahmara, shi ja ne ba fari ba, jan mutum ne. Azraqal ainaini, mai jajayen idanuwa, kasirun, ɗan gajere.
Atalil mar'a, sai ya zo wurin wannan magajiya, wannan mata, ya ɗulubu min hassu'a, yana neman lalata da ita. Faɗalabat minhu a ƙaran naƙata, sai ta nema, ta ce to kana da buƙata? Ya ce ƙwarai. Ta ce to ni ma ina da buƙata. Menene buƙatar ki? Ta ce soke taguwar Salihu. Ya ce in dai za ki biya min buƙata ta, ai wannan ƙaramin aiki ne, ki yadda kawai, ni kuma washe gari in fita in je in gama da ita. Shikenan sai ta yadda. Fa kharaja ila naqati, sai ya fita zuwa ga taguwa da shi da wuƙarsa. Fa aqaraha, sai soke ta. Fa qataluha, sai samuda suka taru suka taya shi aka kashe wannan taguwa. Wajazaruha, suka feɗe ta. Wata qasamu lahmaha, suka rarraba namanta saboda tsabar shakiyanci. Aka raba gida gida, aka kai kowa, aka kai mai, saboda in bala'in ma ya zo ya shafi kowa. A jigo kullum hamala kisman ila baitihi, kowane basamude sai da ya ɗauki ledan nama shi ma ya kai gidan shi, kamar yadda ake rarrabawa da sallah ɗin nan, watan da ake cewa ko za a yi watan da a zuzzuba a leda, kowa ya ja nashi ya kai gida. To haka aka raba naman taguwar nan, kowa ya ɗauka ya kai gidansa. Wa'atau, suka yi taurin kai, suka yi girman kai, an amr rabbihim, daga barin bin umarnin ubangijinsu. Wa ƙalu, wai kuma bayan sun kashe ta sai suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, i'tina bima ta iduna, kana mana barazana ba cewa za a yi mana azaba in mun taɓa taguwa, in mun yi menene, in mun yi menene ko? To shikenan, ka zo mana da abin da kake mana barazanar da shi, minal azabi, na daga azaba, in kunta minal mursalina, in da gaske ne ka kasance daga cikin manzannin Allah. Atau ila salihin, atau li salihin, sai suka zo wurin Annabi Salihu saboda ba su da kunya. Wa qalu lahu, suka ce da shi, anta qulta iza aqarnan naqata. Salihu ya ce na'am. Kai ne kace in mun soke taguwa nazalal azabu, azaba za ta sauko? Ya ce ƙwarai, ni na faɗa. Sai suka bushe da dariya. Sai aka ce a ƙarnaha, to mun soke ta. Sai ka gaya wa Allah naka yayi abin da zai yi. Eh, mun soke ta, ba ma mun soke ta ba, wata ƙasam na lahamaha, mun ma rarraba naman ta gida gida mun kai, kai ma dan mun san ba za ka ci ba ne, shi yasa ba mu kawo maka ba. A'a, Annabi Salihu ya kalle su ya ce madalla. Ƙala lahum, sai ya ce da su, ma za fa'alat, lokacin da kuke kashe ta me ta yi? Ta yi wani abu? Ƙalu, sai suka ce ta yi mana. Sai ce me ta yi? Sai suka ce sarahat salasa marrat, ƙara ta yi da ta juƙa so uku tana yin ƙara. Ya ce ta yi ƙara ko? Eh. So nawa? Suka ce so uku. So nawa? So uku. Ƙala lahum, sai ya ce da su to shikenan, baqiya lakum salasata ayyamin, kwana uku kawai ya rage muku, kowa zai ci uban shi. Ba shikenan ba? Tunda ku lalatattu ne ko? To shikenan, ta yi kuka kwana uku, eh, to shikenan, ku je ku ji daɗi kwana uku. Duk wanda yake so ya ji daɗi ya je ya more kamun kwana uku, amma bayan kwana uku kowa zai gane kuransa. Ƙala lahum, sai ya ce da su baqiya lakum salasata ayyamin, kwana uku kawai ya rage muku, satuhlakuna ba'daha, dukkan ku sai kun halaka bayan halakarta. Ƙalu, sai suka ce da shi atina bi alamatin, to menene alama idan halakar ta zo ya za a yi mu gane? To dama aqaruha yawmul arba'a, sun soke taguwa ranar Laraba ne. Ƙala lahum, sai ya ce da su gadan gobe yawmul khamis, ranan Alhamis, tusbihuna musfiratan wujuhakum, kowannen ku fuskarsa za ta yalo, kowannen ku fuskarsa za ta zama ɗorawa, kamar ɗorawa, shine alama. Idan kuka ga fuskar ku ta yi yalo, to abin ya fara kenan, bala'i zai zo kenan. Wa yawmul juma'ati, ranar juma'a kuwa, muhmiratan wujuhakum, fuskokin ku za su rikida su ja ranar juma'a.
Wa yawmus sabt, ranar Asabar kuwa, muswaddattan wujuhakum, fuskokinku za su rikida su baƙaƙe. Wa sabiyatu yawmul ahad, safiyar ranar Lahadi, sayatikumul azab, wayewar garin ranar Lahadi, to a ranar ne azaba za ta zo muku. Fa akhazatuhumur rajfatu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhazatuhumur rajfatu fa asbahu fi dirihim jasimin. To, fa akhazatuhumur rajfatu, sai girgizar ƙasa ta riƙe su. Falamma asbahu yawmal khamis, lokacin da suka wayi gari bayan sun tsire taguwa sun soke ta, dama ranar Laraba ne, to ranar Alhamis kulluhum yaqulu li sahibi, kowane aboki in ya haɗu da abokinsa sai ya ce masa, a ma ashadda sufrata wajhika, mamakin irin ɗorawar da fuskarka ta yi, fuskarka ta yi yalo kamar ɗorawa. Sai ce, kai ma baka ga fuskarka ba, ai ba ni kaɗai ba ne, kai ma fuskarka ta yi haka. Haka kowa yake gayawa ɗan uwansa. Ya ƙulu lahu sahibi, shi ma abokin sai ce wa ɗan uwansa, anta ashaddu minni sufra, kai kuma kafi ni zama, fuskarka ta fi fuska ta zama kamar ɗorawa. Lamma ja yawmul khamisi yawmul juma'a, lokacin da garin wato washe garin ranar Juma'a ta yi, kulluhum ya ƙulu, kowane ɗaya sai yana cewa, ma ashadda humrata wajhika, ba mamakin yadda fuskarka ta yi ja, mamakin yadda na ga fuskarka ta yi ja. Sai ce, ai ba ni kaɗai ba, fuskarka ta fita waja. Ma ashadda humrata wajhika. Wa yawmus sabti, ranar Asabar, ma ashadda sawada wajhika, mamakin yadda na ga fuskarka ta yi baki. Sai shi kuma ya ce, ai fuskarka ta fita wa baki. To daga nan fa alimu, sai suka gano annal haqqa, cewa Allah subhanahu wata'ala ma qala lahum rasulullah, wato gaskiyar magana ita ce abin da Annabi Salihu ya gaya musu. Sun kashe taguwa ranar Laraba, ranar Alhamis duk wanda ya haɗa da ɗan uwansa zai ce, "Ah, baba, ya na ga fuskar ka ta yi ɗorawa ne?" Zai ce, "Ah, wallahi baba, fuskar ka ta fita ɗorawa." A ranar Juma'a, a kai baba, ya na ga fuskar ka yau kuma ta yi ja? A, kai baka kalli fuskar ka ba, wallahi fuskar ka ta fita wa ja. Ranar Asabar, a baba, ya na ga fuskar ka ta yi baki ne? Ce wallahi fuskar ka ta fita wa baki, baka tambayi iyalinka ba? To haka suka dinga yi, ƙarshe sai da suka tabbatar cewa gaskiyar magana ita ce abin da Annabi Salihu alaihi salam ya gaya musu. Fa kulluhum gasala nafsahu, tunda suka ga haka sai kowa ya je wa kansa wankan gawa. Allah malam, kowa da kansa ya je wa kansa wankan gawa, wata kaffana, ya nemi likkafani ya lulluɓe jikin shi. Eh mana, wa kharaju, a nan zaka gane dabbancin kafirai. Maimakon a tuba, tunda dai abin ya tabbata gaskiya ne, to a tuba mana. To amma wai tunda an ga ranar farko fuska ta yi ɗorawa, rana ta biyu fuska ta yi ja, rana ta uku fuska ta yi ja, to me ya rage? Shine halaka. Sai kawai kowa ya shiga ya je wankan gawa, ya ɗauko likkafani ya fito. Maimakon su je gaban Annabi Salihu su tuba, ya roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, saboda dabbanci da rashin tunani, sai kawai kowannensu ya lulluɓe jikinsa da likkafani. Wa kharaju, suka fito ila kharijil baldati, zuwa wajen gari, yantaziruna halaka, suna wato sauraron halaka ta sako. Fa'atat sahabatan, sai ga wani irin hadari baki irin minas sama'i, daga sama, An san idan za a yi ruwa, ai hadari yana haɗuwa ko? Amma idan ya yi baƙi, me yake zubowa? Ruwa. To wannan hadarin mala'ika Jibrilu ya shiga ciki ya kunna wuta. Ya kunna wuta, sai ya zama ba ruwa, ruwan fetur ne kawai. Kuma an kunna wuta a ciki, hadarin kuma ya lulluɓe wutar. Kawai sai ga hadari ya taho baki kirin. Adramaha Jibrilu alayhi salam naran, mala'ika Jibrilu ya kunna wuta a cikinsa. Fa asbahu fi darihim jasimin, sai suka wayi gari a cikin gidajensu halakakku, amma a durƙushe akan gwiwoyinsu. Kowa a durƙushe ya mutu akan gwiwar shi. Hazihin naka, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce kun ga wannan taguwa da aka ambata, to min alhayawanati allati tadkhulul janna. Dama akwai dabbobi guda 10 da za su shiga aljanna. Dabbobi guda 10 da za su shiga aljanna. To wannan taguwar tana daga cikin 10 nan da za su shiga aljanna. Wato dabba ta farko ita ce buraƙu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, buraƙa wadda ya hau daren Isra'i da Miraji. To wannan taguwa ‘yar aljanna ce. Dabba ta biyu ita ce baƙaratu bani Isra'il. Na'am, naqatu salihin. Dabba ta biyu ita ce naqatu salihin, wato taguwar Annabi Salihu, wadda Allah ke faɗi hazihi naqatullahi lakum aya, hazihi naqatullahi lakum aya. Wannan ita ce ta biyu. Ta uku, a baƙaratu bani Isra'ila ita ce ta biyu. Ko? A'a, buraku Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ita ce dabbar farko. Sannan baƙaratu bani Isra'il ita ce ta biyu. Ko? Baƙaratu bani Isra'il ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana. Ita wannan saniyar ma tana da sura sukutum a Qur'ani, Suratul Baqarati. Da Allah ka ji, Suratul Baqarati, surar saniya. To ita wannan saniya ‘yar aljanna ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. To wannan baqara, wannan saniya ‘yar aljanna ce ranar lahira. Haka yake ko? Ko wani an canza ne? Oh, to a wannan shine bugun farko. An gane ko? To baqaratu bani Isra'ila ita ce ta biyu, naqatu salihin shine na uku. Na huɗu shine himaru Uzairu, wato jakin annabi Uzairu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya masa wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas, wali naj'alaka ayatan linnas. Shekara 100 ya rasu da shi da jakin shi, kuma aka tashe su. To wannan jakin shi ma dan aljanna. Na biyar shine kalbu ahlil kahfi, karan Ashabul Kahfi, wanda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid, wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid. Sai na shida shine hudu bilqis, tsuntsun nan na alhuda huda na sayyida Bilqis, wadda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wa tafaqqada ɗaira faqala mali ko mali la aral hudhuda am kana min alga'ibin. To wannan alhudhuda wato shi ma yana daga cikin dabbobi da za su shiga aljanna ranar lahira. Na bakwai, namlatu Sulaiman, tururuwa ta Annabi Sulaiman, ita ma za ta shiga aljanna, wadda Allah tabaraka ta'ala ke kawo mana hikayar Annabi Sulaiman, wato hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum La yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. To ita wannan taguwa ita ma za ta shiga aljanna. Sai na takwas shine Ijil Ibrahim, bujimi na Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ya yi wa mala'iku liyafa da shi. Mala'iku sun zo gaishe shi, ya ɗauka mutane ne, ya yanka musu bijimi, ko ɗanɗana musu ba. Ka san wato mala'ika ko da ya rikide ya zama mutum, to ba zai iya cin shinkafa ba ko taliya ko makaroni ko kuskus ko kifi ko nama. Ya dai rikide ya zama mutum ko, to amma ba zai iya cin abinci ba, saboda abincinsu zikiri shine abincinsu. Saboda haka ba zai iya cin abinci ba. Ta nan za a gano cewa wannan ba mutum ba ne. Kuma duk yadda zai kai da ƙoƙari ba zai iya ci ba, saboda su kullun ibada ne. A nan ne za ka gane cewa ɗan adam shine halifan Allah. Dabba ba ta taɓa motsawa ta fita daga dabbanci har abada. Dabba abin da ta sani dusa, harawa, karmami, ruwa, jima'i, bacci. Ba yadda za a yi dabba wata rana ta yi tunani, kamar yanzu muna cikin watan Ramadana ko, a ce akuyar liman ta ce ka limamin nan yana ƙoƙari, bari in mai kara yau ni ma za a yi salatul tarawihi da ni. Bai taɓa yiwa, wallahi ba zai yi ba, bai yiwa. Ko kuma mala'iku ce ka mutanen nan dai bari mu yi musu kara, bari da riƙe ɗayan zama mutum ni ma in ɗan yi aure. Ina ba su iya ba, ko su ɗan taɓa abinci. To mala'iku da suka zo wurin Annabi Ibrahim alayhi salam, ya kawo musu garar baƙi, ya musu liyafa, ya yanka musu bijimi babba, sai ba su taɓa ba. To sai Allah tabaraka ta'ala ce Ibrahim kar ka damu, saboda baƙi na ba su ci abincinka ba, wannan saniyar zan raya maka shi ranar lahira, zan sa shi a aljanna. Shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin haniz. Sai wannan shine na nawa? Na takwas. Sai na tara shine kafshu Isma'il, ragon da aka fanshi Annabi Isma'ila da shi. Shi ma wannan rago ɗan aljanna ne ranar lahira. Kun san Annabi Ismail alayhi salam shine kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsatsansa zai fito, gashi kuma an danne za a yanka, kuma ga Annabi bai riga ya zo ba. Allah ya ce a ba za a yi haka ba, Jibrilu maza tafi aljanna. Sai da aka danne Annabi Ismail fa aka ɗora wuka a wuyan shi, wai sannan aka ce a ɗauko rago daga aljanna. Dan ka gane irin saurin mala'ika. Mala'ika Jibril yana yin tafiyar mil 1,200,000 cikin ƙiftawar ido. Tafiyar mil 1,200,000 cikin sakan guda. Sai da aka danna Annabi Ismail ga wuka an ɗora, za a ja ne fa kawai, wai sannan aka ce je ka ɗauko rago daga aljanna ka fanshe shi. In ba Allah ba wa zai wannan? Ko ba ce Ibrahim dakata ba, kawai Jibril aka ce maza je ka aljanna ka ɗauko rago. Idan ka ɗauko ragon ka janye Ismail ka tura mai rago kawai ya yanka ragon. Sai ko aka yi haka. Shine Allah ke faɗi wa fadainahu bi zibhin azim, wa fadainahu bi zibhin azim. To wannan babban rago mai girma shi ma ɗan aljanna ne. Sai na goma, dabba ta goma ita ce kifin Annabi Yunus inda ya halwa, inda ya halwa. Wai Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Yas radiyallahu anhu yana ba mu hikaya yake cewa wai wata rana wani malami yana fassara kissar Annabi Yunus alayhi salam, sai ya ce sai Ubangiji ya kama shi ya saka shi a cikin kurkuku ya kulle shi a cikin kifi. Sai shi ya ce a haba haba, ya ce ba kulle shi yayi ba, ba kurkuku ba ne, masallaci, masallaci, ba prison ba ne, ba prison ba ne, Masallaci ne Allah tabaraka wa ta'ala ya saka shi a ciki. Shi yasa su uku ne Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana irin ganawar da ya yi da su. Annabi Yunus an gana da shi a cikin ruwa, a cikin cikin kifi, a cikin duhun ruwa. Annabi Musa alaihissalam an gana da shi akan tudu, a daidai dutsen Ɗuri Sina'a. Kaga wannan a cikin ƙasa, wannan akan tudu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma a can sama. Wai dan a nuna maka Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Idan aka ce Allah yana sama ne, shi yasa ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda su gana, sai a ce to Annabi Musa kuma da suka gana da Allah a ƙasa ba, a ƙasan yake? In ka ce a ƙasa yake, sai a ce to Annabi Yunus da suka gana a can cikin ruwa, can cikin cikin kifi, a can yake? Sai ga Annabi Yunus yana cewa la ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce falawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi badanihi ila yaumi yub'asu. Saboda haka Annabi Yunus wannan kifi da ya haɗiye shi, shi ma ɗan aljanna ne. Allah yana gaya mana faltaqama hulhutu wa huwa mulim, faltaqama hulhutu wa huwa mulim. To waɗannan su ne dabbobi guda 10 waɗanda ranan lahira za su shiga cikin aljanna. Saboda haka mu ƙoƙari kada dabbobi su fi mu daraja. A ce dabba ta shiga aljanna, ɗan adam ya shiga wuta, ai kaga an lalace. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalli anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya ga azaba ta sakowa Samudawa mutanensa, ga girgizar ƙasa, ga ruwan wuta, sai ya kawar da kansa kawai. Fatawalla a araba salihin, sai Annabi Salihu alaihi salam ya juya kansa kawai, ko kallon su bai, ya juya kansa anhum daga barinsu, wa ƙala ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, laqad ablagtukum, hakika na isan muku da risalata rabbi, saƙon ubangiji na, wa nasahatu lakum, na yi muku nasiha, na tsarkake muku soyayya, na so muku abin da nake so kaina, na ƙi muku abin da nake ƙi wa kaina, dare da rana ban huta ba, amma ba ku ji ba, walakin sai dai cewa ku la tuhibbuna nasihina, ba kwa son mutane masu nasiha ta gaskiya a gare ku. Waludan.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Waludan iz qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. To, a ‘yan uwa, kissar Annabi Salihu ta ƙare a nan a cikin wannan sura. Yanzu kuma za a shiga kissar Annabi Ludu alaihi salam. Da yawa ana ji ana cewa Ludu, Ludu, Ludu. Kar a ɗauka wai Ludu irin wannan aikin banzan nan da tsinannun mutane suke yi, waɗanda Allah ya la'ance su. A'a, sunan ya faru ne daga ɗamfaruwa. Ɗamfaruwa. Wato ƙaunar Annabi Ludu ta ɗamfara da zuciyar Annabi Ibrahim. Shi ne ake ce mai Ludu. Yani laɗa hubbuhu bi qalbi Ibrahim. Soyayyarsa ta ɗamfaru da zuciyar baffansa Annabi Ibrahim. Amma ba wai sunan aikin banzan ba ne aka sa masa.
A shi Annabi Ludu alayhi salam sunansa Ludu ibn Harana. Shi Harana ɗan uwan Annabi Ibrahim ne alayhi salam, ɗan Tarihu, ɗan Nahuru, ɗan Saruju, ɗan Ra'u, ɗan Faliju, ɗan Abiru, ɗan Hudu, ɗan Shalihu, ɗan Arfa Kashazu, ɗan Samu, ɗan Nuhu alayhi salam. Asalin Annabi Ludu alayhi salam ya fito ne daga ƙasar Babila da ke ƙasar, ya fito daga garin Babila da ke ƙasar Falasɗin. Amma shi ba ɗan dangin mutanen Sadoma ba ne. Wato su ‘yan liwaɗi ɗin nan da ake magana, sunan garinsu Sadoma. Sadoma a cikin ƙasar Falasɗin ne, kuma yankin wurin yana nan har yanzu, inda aka juya ƙasar ta koma ƙasa ya koma sama, yana nan wurin ya zama wani fafa keken kogi. Wuri ne mai ban tsoro, wuri ne mai ban al'ajabi, har yanzu kuma mutum ya je sai ya ji a jikin shi. Da ɗan luwaɗi zai je wurin ya ga wurin ya dawo ba zai ƙara yi ba, sai dai idan Allah ya riga ya rubuta tsinuwa a kansa. Ka sa akwai tsinuwa azaliya, Allah ya riga ya la'anci mutum, ko me ya gani ba zai tuba ba. To in ba wannan ba, ba yadda za a yi. To shi Annabi Salihu, Annabi Ludu ba ɗan ƙabilar ƙasar Sadoma ba ne. Shi yasa idan ka lura za ka ji a baya Allah tabaraka ta'ala yana cewa a wa ila adin akhahum huda, wa ila samuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba, amma bai ce wa ila Sadoma akhahum luda ba. Ka gani ko? Saboda dalili shi ba dan uwansu ba ne, ba dan uwansu ba ne, ba kabilarsu ba ne, zuwa yayi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala bai ambaci cewa wa ila Sadoma akhahum luda ba, sai ce waludan isqala liqaumihi, ko waluda nisqala liqaumihi. Asalin Annabi Ludu alayhi salam wato balarabe ne, balarabe ne, a abarani ne, ƙabila abaraniyawa ne, yaran su Annabi Ibrahim. Zuwa yayi garin Sadoma ya zauna ya sauka bayan ya yi aure a garin Kan'aniyawa. Bayan wafatin babansa Harana, sai wato ya koma hannun kakansa Tarihu. Tarihu shine baban Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim baffansa ne, ɗan uwan babansa. To sai ya koma hannun kakansa, kakansa ya rene shi, sai ya zama Annabi Ibrahim yana kula da shi, yana kula da shi. Ƙila wato malamai suka ce an ambace shi da Ludu saboda soyayyarsa laɗa bi kalbi Ibrahim, ta ɗamfara da zuciyar Annabi Ibrahim alayhi salam, ai ta'allaka bihi wala siƙa, ta rataye da shi, ta mannu. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim alayhi salam, sai ya zama ‘yan uwan Annabi Ibrahim sun ƙin imani da shi. Saboda duk sanda bawa ya samu wata baiwa ko wata ni'ima, to dangi da waɗanda suka san shi ba za su taɓa yadda da shi ba. Kullum suka kalle shi za su ringa kallon wani abu na bashariya da suka sani nashi. Yasa sai mutanen nesa su suke amfana da annabi ko wali. Ya ishe ku darasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam haifaffen Makka ne, amma mutanen Makka suka kore shi. Subhanallah, ya koma Madina. To Annabi Ibrahim alayhi salam bayan Allah ya aiko shi, sai ya zamanto wato mutanen garinsa sun ƙi yin imani da shi, sai shi ɗan ɗan uwansa Annabi Ludu shi kaɗai ya imani da shi. Shi yasa zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Kowa ya ƙin imani da Annabi Ibrahim, sai Annabi Ludu shi kaɗai Ya yi imani da shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shikenan, tun da ba ku yi imani da ni ba, zan yi hijira, zan yi ƙaura in tafi wurin Ubangiji na, domin Ubangiji shine mabuwayi kuma wanda yake gwani mai iko. To sai Annabi Lutu ya ce Annabi Ibrahim zan bi ka, duk inda zaka je zan bi ka. To sai suka tafi tare, duk tafiye-tafiyen da Annabi Ibrahim ya yi alayhi salam zuwa ƙasar Sham tare suka yi, yana tare da shi zuwa Harran, yana tare da shi zuwa Misra, har sarkin Misra yi wa Annabi Ibrahim kyauta, babbar kyauta, ya ba shi garken dabbobi. To sai aka ba ɗan ɗan uwansa shi ma Annabi Ludu garken dabbobi. Matar Annabi Ibrahim alayhi salam a Sara kenan ko Hajara? Saratu, sarki ya mata kyautar Hajaru, mahaifiyar Annabi Ismail. To a nan lokaci sai ya zama masu kiwon dabbobin Annabi Ibrahim daban, masu kiwon dabbobin Annabi Ludu daban. To sai fitina ta nemi ta faru. Ka san ko da yaushe mabiya suke kawo fitina tsakanin manya, in ba a yi ƙoƙari an lura ba sai fitina ta girma, sai a samu saɓani. Almajirai suke kawo fitintunu tsakanin malamai, muridai suke haddasa fitinoni a tsakanin shehunnai, hakanan a zawiyoyi. Duk inda kaga wata fitina tsakanin zawiyoyi zaka iske su shehunnan ba hannunsu, amma muridai suke kunna wannan wutar fitina. To sai masu kiwon dabbobin Annabi Ludu suka nemi su kunna fitina, suka nemi su kunna wutar fitina tsakaninsa da Annabi Ibrahim alayhi salam. To Annabi Ibrahim alayhi salam dattijo ne, dattijo ne ƙwarai da gaske. Sai kira Annabi Ludu, sai ya ce masa to kaga, alhamdulillahi ka yi mun biyayya, kuma duk abin da ya dace na soyayya da biyayya ka yi min. To yanzu mun kai wata gaba, kai ma ka kawo ƙarfi. Kar ya zama kana zaune tare da ni, Allah tabaraka ta'ala ya maka wata baiwa, mabiyanka su nemi su zunguri baiwa ta, sai ta janyo maka matsala kai kanka, ba su ba. Duk martabar wali in ya taɓo wanda ya fi shi sai matsala ya faru, ballantana muridi. Saboda haka na yadda da kai, kuma Ubangiji ma ya yadda da kai. Abinda zan gaya ma, ka je ka nemi wani gari wanda zuciyarka ta natsu da shi, ni na maka izini ka zauna a can, ka kira mutane zuwa ga Allah. Annabi Lutu ya kuka, za a yi haka? Ce haka za a yi, ai umarni ne daga Allah, ba umarni na bane. To daga nan Annabi Ludu ya yadda da wannan, suka rabu da Annabi Ibrahim alayhi salam cikin daɗin rai da yadda da lamuni. Sai Annabi Ludu ya zo ya sauka a wannan gari Sadoma, wadda take cikin ƙasar Urdun. A cikin ƙasar Urdun wannan gari yake. Sai aure, yi aure a ƙasar Kan'an kafin yi tafiya, dama ya riga ya auri mata. To sannan shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya je ya sauka a ƙasar Palestine. Sai Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Ludu ya zuwa ga mutanen Sadoma. Wato wannan gari Sadoma babban gari ne, garin kasuwanci ne, mahaɗa ne na matafiya, ana cincirundu a garin, ana harkoki. Kuma mutanen garin suna da yawa, sun kai mazauna kusan 4,000. Ka san ko duk garin da aka ce maka akwai mutane sun kai 4,000, ai babban gari ne. To wannan gari Sadoma mutanen ciki sun kai mutum 4,000 da Annabi Ludu ya zo ya iske su ya zauna. Duk duniya ba matsiyata irinsu, ba matsiyata. Bayan shirka da Allah babu zunubi mafi girma da ya kai liwaɗi. Bayan shirka, haɗa Allah da wani, to babu masifa kamar liwaɗi, namiji ya bi namiji ko maɗigo, mace ta bi ‘yar uwarta mace. To wannan tsinuwa ne. Duk namijin da zai iya bin ɗan uwansa namiji ya fita daga cikin list, a cikin fayil na sunayen mutane. Ya an goge sunan shi a cikin fayil na 'yan adam, sunansa ya koma cikin fayil ɗin dabbobi.
A cikin dabbobin kuma sunansa jaki, in mace ce take maɗigo kuma sunanta jaka. Wannan haka yake. Sun fi dukkan mutanen duniya ƙazanta. Allah tabaraka ta'ala ya musu baiwa na arziki, ya ba su mutuntaka ga hankali, ya aje su a babban gari, ya kawo alkhairai mai yawa ya ba su, amma maimakon su gode wa Allah sai suka butulce wa Allah, suka ɓata ƙasar Allah har sai da ta kai ɗabi'unsu ya zama irin ɗabi'un dabbobi. Suna da waɗansu ɗabi'u munana guda biyar banda liwaɗi. Suna da waɗansu ɗabi'u ƙazamai, munanan ɗabi'u. Na farko, suna zama bakin hanya su ƙura wa titi ido. Duk wanda ya shigo ko ya zo wucewa suna kallon shi. To idan suka ga baƙo sai a ce a mai rotse, a mai rotse, sai a ɗebo duwatsu a yi ta jifan mutum. Idan kuma aka lura mutumin kyakkyawa ne sai a ce a mai layi, a mai layi. Sai kamar yadda ake wa mace fyaɗe, to haka za a taru akan namiji ɗaya, wannan yayi, wannan yayi, sai sun yi layi, haka suke yi. Wal iyazu billah. To idan suka yi wannan kuma sai su jefi mutum su yi masa jina-jina. Bayan ya tashi yana tangaɗi kamar zai faɗi, sai kuma a yi ta masa dariya, a ture shi, waɗancan su ture shi can, haka za su yi ta masa. Wannan ɗabi'a su ta farko kenan. Ɗabi'a su ta biyu ita kuma sai a sa rana za a samu 'yan daba, sai su je shago. Dama an san alhazai na garin waɗanda suke da kuɗi, sai a ce yau shagon wane za a je. Idan aka je kawai ba sallama ba magana, kawai sai a ce a ɗiba, a ɗiba, a ɗiba, kawai sai a fara ɗiban kaya. Idan mai shago ya magana a mai duka, sai a kwashe kayan a fara ci tun daga shagon ma, a yi ta dariya, a wulaƙanta shi, ana masa izgili, sannan sai a fita. Ɗabi'unsu na uku shine wato suna yin wata gasa, tana daga cikin mummunar ɗabi'arsu. Wato duk ƙarshen wata ana yin taro na gasa, amma gasar tusa. Mutum zai zo da iyalinsa, da matarsa, da 'ya'yansa, sai a zo a samu dama ƙatti ne kamar yadda muka gaya muku, don tusa kowane ɗaya daga cikinsu ta fi irin bindigar tokan nan ƙara. To haka suke yi. Idan aka yi gasa ana lura wane tusa hawa nawa ya yi. Akwai wanda in ya zo yi ɗaya zai yi daram, wani kuma zai daram dam dam. Ka ji ko? To idan aka tashi da mata da 'ya'ya sai su yi ta murna. In aka je gida sai mata ta ce, "Ka yau mai gida wallahi kayi bajinta, wallahi mai gida kayi bajinta, kayi bajinta yau mai gida." 'Ya'ya kuma su yi ta murna, ai tusan babansu ta fita kowa. Allah ya kyauta. 'Yan uwa, lokaci yayi, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu faɗi sauran halayen nasu. Ya Rabbi.
Akwai mai amsan ɗariƙa.
Bismillah. Ɗariƙar Tijaniya tana da sharuɗa, sai mutum ya yarda da su ake bashi. Ba a tilasta mutum ya shiga ɗariƙa, amma idan ya zo ya ce yana so ya shiga, sai an gaya masa sharuɗa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa faman sha'a takaza ila rabbihi sabila. Ɗariƙa hanya ne na istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah. Ba hanyar zagin mutane ba ne, ba hanyar cin zarafinsu ba ne. Ɗariƙar Tijaniya ma'ananta al-i'tisamu billah wal iktida'u bi rasulillah. Yin riko da Allah da kuma yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in an shiga ba a fita. Ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa. Ba a zuwa ziyaran wani wali mai rai ko matacce da niyyar neman madadi sai Tijjanawa, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabawa. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya dole zai kula da sallah akan lokaci kuma cikin jam'i. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya dole zai dinga girmama iyayensa, zai dinga yi musu biyayya, ba rashin kunya, ba zumbura baki, ba reni.
Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya, dole ya so annabi ya dinga koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya, ba zai cuci kowa ba zance ko aiki. In mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya, ba a so ya dinga zagin mutane, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan izala ne, wannan ɗan tatsina ne, wannan ɗan mene. A'a, zikiri kurum, istighfari, zikiri, salati kawai. Ba ruwanka da abin da wani ke. Kar ka ce ai ya zage ni ne shi yasa na rama. Dan me ba zai zage ka ba? Ka tara arziki mai yawa na la ilaha illallah. Ko a duniya mutum ya tara miliyoyin kuɗi, ka lura suwa suke zagin shi? Talakawa. In aka fito majalisa aka zauna aka yi hamma, aka yi tunani, ba aikin yi, ba kuɗi gida, ba kuɗi banki, sai ce wai ina alhaji wane ne, matsiyaci. To haka ne ai. Saboda haka kai ma ka shiga cikin ɗariƙa ka tara arzikin ibadu da yawa, dole ne a zage ka. Amma kai Allah bai yadda ka zage wani ba, bai yadda ba. Alheri kawai ake so ka dinga faɗi, ba a so ka dinga zagin mutane kana aibanta su. Ka yadda? To bismillah. Kawo hannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Me sunanka? Malam Muktar, na baka ɗariƙar Tijjaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah, lazimin safe da yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ka karɓa? Sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Sukairij, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasini, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati Allah tabaraka wa ta'ala, a yayin da yake cewa fa auha ila abdihi ma auha. Ka karɓa? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kace alhamdulillah. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali ashabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.